Idonsa ya kawo wani ja har aka kai munzalin da yana gani a cikin dare a cikin wannan daji. Da rana kuma sai ya saka gashin tsuntsaye a jikinsa domin ya tabbatar da wannan tsafi.
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab.
Wai ba na ce ka daina lalata tuwon nan ba, ji fa yadda ka daddama shi. Kai, in na zo wurin nan sai na dake ka. Wato dai baka jin magana, bari bar ka gani, bar ka gani, sai na make ka. Ina ma magana, baka jin magana.
Allah ya wadaranka Yasir, baka ganin duk sauran yaran an zuba musu abincinsu suna ci lafiya lau, amma kai duk sai ka daddama shi, kullum an baka abinci sai ka ringa lalata shi. Allah ya wadaranka, Allah ya wadaranka Yasir. Inna Badiya kenan take gaya wa yaronta mai suna Yasir wa'innan kalamai a shekarar 1990 a wani ƙauye da ake kira ƙauyen Kagara. Yasir wani yaro ne daga cikin yaran Inna Badiya wanda ya kasance yana bata wahala sosai kasancewar baya jin magana kwata-kwata. Kullum sai ya jawo mata magana idan ya fita tare da yaran maƙota sai ya ringa dukan yaran maƙota ko kuma ya ƙwace musu abinsu ko ya biyo su ya mammangare su har a zo a yi ta kawo ƙara wurin Inna Badiya. Ita kuma kullum ba abin da take cewa sai dai Allah ya wadaranka Yasir. Ƙauyen Kagara ya kasance ƙauye ne na musamman wanda aka san shi da al'adu na gargajiya, sannan kuma an san su da kirki da mutunci. To a waɗannan shekaru ya kasance a ƙauyen Kagara ana ɗan taɓa ɗan tsibbu-tsibbu, ɗan tsatsuba da ɗan tsafi-tsafi haka. Musulmai ne a ƙauyen Kagara yawancinsu, sai dai kuma ana samun waɗanda suke 'yan gargajiya wanda magana gaskiya har yanzu maguzawa ne.
To ta yaya za ki ce min ke Badiya kin gaji da wannan yaron? Bacin cewa kuma ke ce mahaifiyar wannan yaron, ta yaya za ki ce min kin gaji da shi? Wannan wani irin abu ne?
In ji mahaifin Yasir yake gaya wa Inna Badiya a cikin wani dare. Sai ta ce, eh, abin da ya sa na ce ma haka saboda wannan yaron ya addabe ni sosai da sosai. Kai baka ga rashin jin da yake ba ne ba. Dan dai kai fita kake kana bari na tare da shi ne, amma gaskiya wannan yaro ya addabe ni. In so samu ne ina so gaskiya ka ɗauke sa gobe ka kai min shi wurin kaka, ita ta ci gaba da renonsa.
To tun da dai kin ce aka Badiya, ni ba ni da wani ta cewa, saboda haka ni dai gobe zan yi ƙoƙari na kai miki wannan yaro. To sai dai ina so ki sani Badiya, ita kaka ba fata dukan yara. Don haka idan wannan yaro ya kasance baya jin magana, ki sani cewa kaka ƙara shagwaɓa sa za ta yi.
Ka ce wani abu malam, magana gaskiya to a ban min shi domin gaskiya kaka za ta ƙara shagwaɓa shi, kaga abin zai lalace sosai. To a haka dai baban Yasir da kuma Inna Badiya suka ci gaba da tattaunawa a cikin wannan dare har suka kai matsayin cewa za su bar Yasir a cikin wannan ƙauye dai na Kagara su ci gaba da kula da shi duk da baya jin maganar. To a hankali a hankali a shekarar 2006 lokacin da Yasir ya cika shekara 15 a ban ƙasa, sai ya fara hidimta wa wani bamaguje ɗan gargajiya mai girka mai suna Ɗan Dukununu, jikan baban ƙanƙara mai shinkafa. To Ɗan Dukununu dai ɗan bori ne, shi ya ɗauki wannan yaro Yasir domin ya ringa masa hidima. Yasir yana masa irin wanki haka, yana zuwa aikensa, yana zuwa ya ɗauko masa abinci daga gida zuwa wannan wuri da suke yin bori, domin mutane ne sukan zo kala-kala kowanne da buƙatunsa. Wani ya zo ya ce ba shi da lafiya, sai wannan Ɗan Dukununu ya masa girka. Wato girka wani nau'i ne na wani abu da 'yan bori suke yi wurin warkar da mara lafiya. In suka yi wa mutum girka sai ya warware. Sannan kuma wasu lokuta sukan yin hawa na bori. Idan suka hau bori, ma'ana kowane lokaci akwai aljanu da suke kira, sai mutum ya zo a ringa kaɗa masa garaya. In ana kaɗa wannan garaya sai ya hau wannan bori, ma'ana wannan aljani ne zai hau kansa sai su ringa wannan rawa na bori. To a wannan lokaci ne idan mutum ya zo da buƙatunsa sai wannan aljani sai ya biya masa buƙatu. Idan misali noma ne mutum yake so nomansa yayi kyau, sai ya roƙi wannan aljani, sai aljanin nan ya bashi. Idan misali wani abu ne dai haka mutum zai ringa yi. To shi wannan yaro Yasir yana kallon wannan al'amari, sannan kuma yana so wannan Ɗan Dukununu ya koya masa wannan girka da kuma wannan bori da sauransu. Kasancewar Yasir baya jin magana kuma Yasir baya kiyaye dokoki na Ubangiji, ma'ana dai baya sallah duk da iyayensa musulmai ne kuna dai gani. Ba yadda ba su yi ba yaron nan ya dinga sallah, amma ina Shi dai 'yan bori yake bi. To a daidai wannan lokaci sai suka sallama sa, babu yadda za su yi da wannan yaro. Wani lokaci dai suka ɗan kira sa haka su yi masa faɗa cewa ya ringa sallah, sai ya ce musu to ya ji, zai ringa yi. To amma da ya tafi sai ya ƙi. Haka haka dai har suka gaji da kiransa. Saboda wannan yaro baya son ya ringa yin sallah, in yayi sallah wasu abubuwa da yake ƙuƙƙulla suna warwarewa ne. Domin ita sallah kowa ya sani dai ba ta haɗuwa da tsafi. To a haka dai wannan yaro Yasir ya ci gaba da mu'amala da wannan ɗan dukununu, yana koya masa duk wannan abubuwa na tsafe-tsafe da sauransu, har ya kasance bayan ɗan dukununu a ƙauyen Kagara babu wanda ya kai Yasir iya bori. Wata rana Yasir yana zaune da shi da ɗan dukununu a cikin 'yan rumfarsu inda suke yin bori. Sai Yasir yake tambayar ɗan dukununu kamar haka. Mai gida, ina da tambaya, wai me yasa duk lokacin da za mu yi hawan bori ko girka sai mun bi wa'innan matakan da muke bi? Ha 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 ha, in ji ɗan dukununu. Yaro man kaza, wai kai baka san dole ne sai mun bi wa'innan matakan ba? Ai dole ne, in ba haka ba wa'innan aljanu da za su hau kanmu sai su illata mu ai, sai su haukata mu ai. Sai Yasir ya ce a'a, wai dama dole ne sai mun bi wa'innan matakan? Dole ne sai mun yi kiɗan garaya da sauransu? Sai ya ce eh mana, mu 'yan bori ne ai Yasir. 'Yan bori ne mu, ba bokaye ba. Bokaye su daban, su suke kiran aljanu su yi ta'ammali da su ba tare da sun yi kiɗan garaya ba da sauransu. Mu kuma kamar yadda ka sani mu 'yan bori ne, dole sai mun kiɗan garaya, dole sai mun bi matakan da muke bi wurin girka da matakan da muke bi wurin hawan bori da sauransu. Au, wai dama abin da muke yi daban ne da na bokaye? Sai ɗan dukununu ya ce eh, daban ne, duk da dai dukanmu muna amfani da aljanu ne, to amma su bokaye yadda suke amfani da su daban, mu kuma 'yan bori yadda muke amfani da su daban. Sai Yasir ya ce oh, to ai ban sani ba. Yanzu to idan ina so in yi amfani da aljanu amma kuma bana so in bi matakan nan namu na bori, kenan dole sai na koyi bokanci na musamman? Ɗan dukununu ya ce eh, dole sai ka koyi bokanci na musamman. Sai wannan yaro Yasir ya ce to yanzu ina kake so na je na koyi bokanci na musamman? Sai ce kamar ya, wai so kake ka koyi bokancin yanzu yanzun nan? Yaron ya ce eh, kasancewar na koyi bori kuma na ƙware a harkar bori, to so nake shi ma bokanci ya zamanto na ƙware a wannan harka, kuma ina so in ringa taimakawa mutane su ringa zuwa ina biya musu buƙatun. Sai ɗan dukununu ya ce babu matsala, ni yanzu na san wani boka wanda da lokacin da muke yara tare muke da shi, ni sai na koyi bori shi kuma sai ya koyi bokanci. Saboda haka zan haɗa ka da shi, shi ma ya koya maka yadda ake bokanci. To sai dai ina so ka sani cewa shi ma bokanci yana da nashi haɗarurrukan da dama. Saboda haka sai ka kiyaye, sannan kuma sai ka jajirce da duk wani hali da za ka tsinci kanka a ciki, kuma yadda kake min biyayya shi ma idan ka je kai masa biyayya. Sai ya ce to na gode sosai, a wani wuri yake? Yana cikin dajin Kitimurmura. In dai ka san dajin Kitimurmura to yana cikin wannan daji. Sai Yasir ya ce eh, tabbas na san dajin Kitimurmura amma ban taɓa shiga cikin wannan daji ba. In na zo wucewa dai ina hango sa daga nesa, sai ake gaya min cewa wannan daji shine na Kitimurmura. Ɗan dukununu ya ce eh, wannan daji na Kitimurmura a nan wannan boka yake abokina. Sannan kuma a nan ne mutane suke zuwa suna samun shi yana biya musu buƙatunsu. Amma kai idan ka je wurin ina so ka gaya masa cewa ni na turo ka, domin yau shekara 20 kenan ba mu haɗu da shi ba. Amma na san cewa zai ji daɗi idan ya ji labarin cewa ni na aiko ka, kuma zai yi murna sosai, kuma zai koya maka duk abin da kake buƙata ka koya. To haka dai ɗan dukununu ya gaya wa Yasir duk abin da yake buƙata ya sani, ya kuma ɗora sa akan hanya ta yadda zai samu ya je wurin wannan boka har ya biya buƙatarsa na zama babban boka. To da lokaci ya yi sai Yasir ya tattara inasa inasa ya kama hanya zuwa wannan daji na Kitimurmura, wanda tafiya ce mai tsawo, sai da ya kwana 3 a hanya, sai ya yada zango a wannan ƙauyen ya yi bacci sannan ya huta. In ya huta sai ya tattara inasa inasa ya kuma ɗora hanya. A kwan a tashi sannu sannu wannan yaro Yasir ya tsinci kansa a cikin daji na Kitimurmura, wanda daji ne mai tsananin girma, sannan yana da bishiyoyi sosai da ciyayi ga tsaunuka, sannan kuma cike yake da dabbobi kala-kala na dawa, wanda kaso mai yawa na cikin wayannan dabbobi masu cutar da ɗan adam ne.
Wannan Yasir haka ya ringa kutsawa cikin wa'innan dogayen ciyayi da bishiyoyi, yana ƙetarawa a cikinsu yana neman wannan boka wanda ɗan Dukununu ya masa bayani. Yana kutsawa a cikin wannan ciyayi da ƙyar, wani lokaci ma dole sai ya samu addarsa ya ringa saran wa'innan ciyayi sannan yake samu ya ƙetara a cikin wa'innan ciyayi. In ba haka ba baya iya wucewa cikin wa'innan ciyayi. To sannu sannu dai sai ya kai wurin wani fili a cikin wannan daji mai bishiyoyi, sai ya zamanto fili ne amma a tsakiyar bishiyoyi. Dama dajin ne ya kasance mai tsananin duhu ko da rana, sannan ko da yaushe za ka ringa jin kukan tsuntsaye kala kala. Wannan tana kuka, wannan tana kuka, ga su nan dai kukan wannan yana shiga cikin wannan, haka haka wannan daji yake. To da ya kai wurin wannan fili sai ya tsaya a tsakiyar wannan fili, sai ya yi abin da ɗan Dukununu ya ce masa, ma'ana ya tsaya ya rufe idonsa sai ya ringa ihu yana kiran sunan wannan boka har sau uku. Da ya ihu ya kira sunan wannan boka sau uku, yana buɗe ido sai ga wannan boka ya bayyana a gabansa yana masa marhaba. Sannunka da zuwa ya kai wannan saurayi, ba kasafai nake samun samari 'yan ƙanana ba suna ziyartar wannan wuri nawa, amma kai me ke tafe da kai? Yasir ya kwashe labari tun daga farko ya gaya wannan boka. Sai wannan boka ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "A tsohon abokina ɗan Dukununu shi ya turo ka? Kai, na ji daɗi sosai, gaskiya na ji daɗi. To kar ka damu, zan koya maka komai da komai, amma sai ka zauna a nan tare da ni. Idan ya so idan ka gama koyar duk abin da za ka koya, daga baya za ka iya komawa garinku ko kuma duk inda kake so ka je." Sai Yasir ya gode masa. To a haka dai suka zauna tare da wannan mutumi a cikin wannan daji tsawon shekaru, yana koya masa dukkan abubuwan da ya kamata ya koya masa. Kuma a tsawon lokacin da ya ɗauka tare da wannan mutumi, mutane sukan zo wurin wannan mai gida nasa sai ya ringa biya masa buƙatunsu. Kama daga 'yan siyasa, wasu sai su zo akan lamari na siyasa sai ya ringa taimaka musu, yana cajar su kuɗi masu yawa, sannan su kuma 'yan siyasan nan sai su basa. Kuma lokuta da dama akan samu buƙatunsu yana biya, domin shaiɗan shine yake shiga cikin lamarin yana ƙawata wannan lamari yana kuma taimakawa wannan boka domin abin nan ya kasance. Kun sani cewa shi shaiɗan haka yake so. Saboda haka buƙatunsu sukan biya, mafi yawancin lokuta sukan biya, to amma sai dai ba sa ɗorewa kamar yadda kowa ya sani lamari na tsafi baya ɗorewa. Shine dalilin da yasa duk wanda aka taɓa yi wa aiki sai ya dawo wurin wannan boka domin ya sabunta masa wannan aiki, kasancewar ba abu bane mai ɗorewa mai tasiri har abada. Wata rana Yasir yana zaune da mai gidansa sai yake tambayarsa, ya ce, "Ya mai gida, ina da tambaya ne. Na ga ka koya min duk abin da ya kamata na koya na bokanci, to sai dai har yanzu baka ɗora min wannan babban aljani ba da ka ce dole sai an ɗora wa mutum yake zama sarkin bokaye." A'a Yasir, a'a Yasir, shi dai gaskiya ba zan koya ma ba domin wannan ƙa'idarsa tana da tsanani sosai. Ba na son nuna maka wannan ƙa'idar. Kasancewar in dai nuna maka gaskiya akwai matsala babba. Saboda haka gaskiya ka daina wannan magana. Wannan da na koya maka sun ishe ka. Sai Yasir ya ji haushi a ransa amma sai ya ɓoye. Sai ce, "To shi kenan ranka ya daɗe, babu matsala." Yasir ya je ya samu wuri ya zauna yana ta tunani yadda zai ɓullo wani al'amari, domin shi tabbas yana so ya kai wannan mai gida nashi iya tsafi har ma ya wuce shi. Saboda haka sai ya tsaya ya yi tunani sosai, sannan sai ya gano abin da zai sai ce, "Yauwa, na san yadda zan yi. Ai in ka san wata ba ka san wata ba." Sai da Yasir ya bari wata rana da suka farauto wata barewa, domin wani lokaci sukan ɗan shiga cikin daji su ɗan farauto abin da za su ci. To da suka farauto wannan barewa suka hura wuta suka gasa wannan nama tsaf na wannan barewa, sannan suka zauna a bakin wannan nama suka ringa yaga wannan nama suna ci suna hira, suna yaga wannan naman, suka ci suka yi tatul da wannan nama. Sannan sai wannan yaro ya ɗauko gora ta burkutu ya ba wannan mai gida nasa, mai gidan nan ya sha, shi ma ya ba sa ya sha. To amma Yasir sai ya sha ɗan kaɗan baya sha da yawa. Saboda haka sai ya ringa ba mai gida, mai gidan nan ya ta sha, ya ta sha, ya ta sha har ya bugu. To da ya bugu sai Yasir ya murmushi, domin ya san a wannan lokaci duk abin da ya tambayi mai gidansa, mai gidansa zai gaya masa. Domin yana ɗaya daga cikin illoli na giya Ko a ce barasa ko burkutu ko ma dai me za ka kira ta, shine idan ka sha wannan ka bugu, to lallai tabbas duk wani sirri naka za ka iya fito da shi. A don haka sai Yasir ya yi amfani da wannan dama sai ya tambayi mai gidan, sai ya ce, "Mai gida?" Sai ya ce, "Eh, menene?" Sai ya ce, "Ina tambaya ne akan wannan aljanin da ka ce in dai mutum ya same shi to zai zama sarkin bokaye, kuma ka ce kai ma kana da wannan aljani." Sai ya ce, "Eh, tabbas haka ne, ina da wannan aljani." Eh, ya yi gyatsa. He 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 he, ai dole sai ka kashe mutum tukuna wannan aljani zai maka biyayya. Sannan idan kuma ka kashe mutum shi kenan zai ringa tambayar ka mutum, amma kar ka biye masa. In ka biye masa to shi kenan za ka zamanto mai kashe mutane. Amma in dai ka kashe guda ɗaya shi kenan zai hau kanka, ba sai ka ci gaba ba. A taƙaice dai iya mutanen da ka kashe iya ƙarfin da zai baka. He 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 he. Yasir yana jin wannan magana sai hankalinsa ya tashi, sannan kuma ya yi ta mamaki kasancewar shi bai taɓa kashe mutum a rayuwarsa ba. Kawai abin da ya san ya taɓa kashewa shine dabbobi na dawa, amma bai taɓa kashe mutum ba tun da Allah ya halicce shi. To amma dai wannan kari gaskiya yana so ya kashe. Domin tun da yake ƙarami babu wani abin da yake burinsa irin ya zamanto shine babba a komai da komai. Yana da wannan ɗagawa, yana da wannan alfahari, yana so ya zamanto shine babu wanda ya fi sa. To washe gari dai shi wannan mai gida nasa bai ma san ya faɗi wa'innan sirri da ya faɗa masa ba jiya da daddare. Saboda haka sai suka ci gaba da mu'amalarsu, shi bai ɗauka cewa Yasir ya san sirri na kasancewa babban boka gaba ɗaya ba. To a haka dai suka zauna da wannan mutumi har tsawon sati ɗaya. A cikin wayannan ranaku yana yi yana tunani yadda zai yi ya samu mutum ya kashe. Can wata rana yana tunani sai ya ce a ransa, "A'a, me zai hana na kashe mai gida? In na kashe mai gida, tun da nan daji ne babu kowa, babu wanda ya sani. Kaga shi kenan babu wanda zai gane." Kasancewa ɗan daji ne sosai kuma ɗan ƙauye, sai ya zamanto cewa yana da ilimi na tsirrai kala-kala. Don haka ya san tsiro wanda yake guba. Sai je ya samo ganye na wata guba, sai ya busar da wannan ganye, sai ya samu duwatsu ya daddake wannan ganye ya da shi gari. Da ya da shi gari sai ya samu abincin wannan mai gida nasa sai ya barbaɗa a jiki. Da ya barbaɗa a jiki ya tumurmusa ya tumurmusa, sai ya je ya kai wa mai gidansa. Yana kai wa mai gidansa, mai gidansa shi kuma ya sa hannu ya cinye wannan abinci. Da ya cinye wannan abinci ya faɗi a nan wurin yana ta shure-shuren mutuwa. Can ba a jima ba wannan mai gida ya mutu har lahira. Da Yasir ya tabbatar da mai gidansa ya mutu, sai ya yi amfani da wata kalma ya kirawo wannan babban aljani wanda mai gidan ya yi masa bayani yadda yake. Yana kiransa sai wannan babban aljani ya ce, "Tabbas wannan yaro ka yi ƙoƙari, sannan kuma za mu baka duk abin da kake buƙata." Sai wannan aljani ya hau kan wannan yaro. To a wannan lokaci ne sai Yasir ya kasance shi kuma ya fi kowane boka gawurta a wannan yanki nasu. Kwata-kwata sai ya zamanto gagara gasa, babu wanda ya kai sa. Saboda haka sai ya tashi daga wannan daji na Kitimurmura sai ya koma can wani daji nesa da wannan daji. Mutane suka ji labari ga wani boka nan ya gawurta sosai, suka ringa zuwa wurin Yasir. Shi kuma Yasir sai ya ringa biya musu buƙatunsu. Sai dai shi matsalarsa, kamar yadda na gaya muku, ba iya buƙatu kawai yake so ya biya mutane ba, a'a, so yake kai ƙololuwa ya zamanto babu wanda ya kai shi. Saboda haka wasu daga cikin mutanen da suka zo neman buƙata a wurinsa sai ya kama su ya kashe su. Domin kuwa so yake ya ringa ba wannan aljani, domin aljanin ne ya ringa ƙara masa ƙarfi. Sai ya kasance cewa idan ka zo kana neman buƙata a wurinsa zai iya kashe ka in ya ga dama.
In kuma ya ga dama sai ya biya maka buƙata. Kawai in ya tsane ka sai ya kwantar da kai ya kashe ka. Kuma idan ya kashe ka, aljanin ne yake ba wa jininka, sai aljanin nan shi kuma sai ya ƙara mai ƙarfi. Kasancewa aljanin dama ya tashi daga jikin wannan mai gida ya dawo jikin Yasir, to yanzu idan Yasir yana yanka masa jini yana basa, sai aljanin nan ya ƙara basa wata fawa, ma'ana ya ƙara basa wani ƙarfi na musamman. Sai ya zamanto cewa idon Yasir ya kawo wani haske ja wanda yake ya bambanta da hasken idon ɗan adam a al'adance. Tun Yasir baya jin daɗin kashe mutane, har ya zamanto yanzu daɗi ma yake ji idan ya kashe mutane. Sai ya zamanto cewa wa'annan mafarauta da suke iya shigowa cikin daji suna farauta, sai Yasir sai ya ringa bin su sannu sannu yana kashe su. Kuma mun sani cewa mafarauta sun kasance su kansu mutane ne masu shiri, ma'ana mutane ne masu tsafi sosai. To amma da yake shi Yasir boka ne, sai ya samu ya kashe su, sai ya ba wannan aljani nasa. Idansa ya ringa kawo wani jan haske sai da ya kai munzalin da yana gani da daddare a cikin wannan daji. Da rana kuma sai ya dinga saka gashin tsuntsaye a jikinsa da kuma kunnuwansa domin ya tabbatar da wannan tsafi. Domin shi aljani ya kasance yana son abu mai ƙazanta. Duk wani abu da yake ƙazanta ƙazanta to ya fi son sa. Shi ya sa ma za ka ga shi wannan yaro Yasir yana ɗaukar kashin tsuntsaye yana gogawa a jikin fuskarsa. Kuma aljanin nan ya bari ya ringa shafa gawayi a fuskarsa, sai ya shafa gawayi sannan ya ɗauko kashin tsuntsaye ya shafa, sannan ya ɗauko gashinsu ya mammaƙala a jikinsa, duk dai ya dawo wani iri. Yasir ya zamanto shi kansa ma dai kamar aljanin. A kwan a tashi tsawon wayannan shekaru, wata rana Inna Badiya ta je wurin ɗan Dukununu tana kuka, tana cewa, "Ɗan Dukununu, ka taimaka min, wai ina yarona, ina kiwon yarona, ka tafi min da yarona, ka dawo min da yarona." Ɗan Dukununu ya tausaya Inna Badiya ya ce, "Inna, ki daina kuka, ki daina kuka inna. In Allah ya yarda zan je in dawo miki da yaronki ya ganki, kar ki damu." Sai Inna Badiya ta ce, "Na gode, na gode." Sai wannan ɗan Dukununu ya shirya kayansa tsaf ya kuma nufi wannan daji na Kitimarmara inda ya fara tura Yasir. Yana zuwa cikin wannan daji na Kitimarmara sai ya je daidai setin inda abokinsa, ma'ana wannan tsohon abokin nasa yake. Yana zuwa sai ya kira, ya kira, ya kira, wannan aboki bai taho ba. Sai a nan wurin ya ɗauko garayarsa da kayayyakinsa na bori. A nan wurin ya yi hawan bori. Yana hawa bori sai aljanin da ya hau kansa sai ya tambaye shi ya ce, "Me ya faru? Ina wannan yaro Yasir yake? Sannan kuma ina wannan abokina yake?" Sai wannan aljani ya gaya wa wannan ɗan Dukununu cewa ya tambayi aljanun da suke kewayen wannan daji kuma sun gaya masa cewa wannan Yasir ya kashe wannan boka. Saboda haka sai ɗan Dukununu ya yi mamaki ya kuma ji haushi na cewa me yasa Yasir zai aikata hakan. Sai kuma wannan aljani ya gaya masa cewa ga inda ya koma. Saboda haka sai ɗan Dukununu ya ce, "Gaskiya ko ni ko Yasir. Domin ya kashe min abokina wanda yake tun muna yara tare muka yi wasan ƙasa da shi. Dan me zai kashe min abokina? Gaskiya sai na ɗau fansa, sai na ɗauki fansar wannan kisa da ya mun. Ke Inna Badiya kuma sai dai ki haƙuri, duk da dai na ce zan dawo miki da ɗanki, to amma gaskiya kashe sa zan yi. Dama ai na ji an ce ke ce kike ta masa baki tun yana yaro, kina ta Allah ya wadaransa, Allah ya wadaransa. Maimakon ki ringa sa masa albarka, amma sai ki ringa yi masa baki. Iyaye ku kuke jawa yaranku." Ɗan Dukununu yana ta zancen zuci. Saboda haka sai ɗan Dukununu ya nufi wannan daji inda Boka Yasir ya koma. Yana ta neman Boka Yasir, yana ta neman Boka Yasir, sai wata rana suka haɗu da Boka Yasir, suka yi ido biyu da shi. Idon Yasir jajawur, bakinsa a buɗe, domin shi Yasir a wannan lokaci da ya ga mutum kawai kashewa yake, baya tsaya wasu maganganu da sauransu. Wannan aljani ya yi tasiri a jikin Yasir ta yadda ma baya tsayawa ya maganganu da mutane, sai dai kawai da ya gansu ya kashe su. Ɗan Dukununu shi ma ya fusata domin a daidai wannan lokaci kawai so yake ga ya kashe Yasir. Sai ya sauri ya ɗauko garayarsa ya fara kaɗawa. Yana kaɗa garayarsa gaba ɗaya aljanun da yake da tun daga farko har ƙarshe suka hau kansa. Suna hawa kansa sai shi kuma Yasir shi ma wannan babban aljani ya hau kansa.
Sai suka ringa gwabzawa, zo ka ga yadda ake gumurzu a wannan daji. Ƙura na tashi, suna jifan juna da tsafe-tsafe. Wannan ya yi ƙoƙarin jefe wannan da tsafi, wannan ya yi ƙoƙarin jefe wannan da tsafi. Kai, al'amari ne na sarkin bori da kuma sarkin bokaye. Suka yi ta gwabzawa sai da suka ɗau tsawon lokaci, ƙarshe dai gaba ɗayansu suka yi mutuwar kasko a cikin wannan daji, kuma suka yi mushe a wurin, suka yi wari. Dama Hausawa sun ce garin banza a faro-faron banza yake ƙarewa, sannan kuma duk wanda bai ji bari ba to zai ji hoho. Ita kuma Inna Badiya a cikin yaranta sai aka samu 'yan albarka wanda suka duba ta, sai ya kasance wannan rashi da ta yi na wannan yaro Yasir bai dame ta ba sosai. Ko da yake dai ita uwa ko me yake faruwa dai tana son ɗanta, to amma dai wannan yaro sai ya zamanto rashinsa bai ba ta wahala ba. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji, sannan kuma in kana so ka ƙara jin daɗin wani labari, to gashi nan ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku, ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.